Bismillah Rahman rahim. Masu kallonmu da sauraron, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je. Idan ba manta ba, muna tare da Malam Amin Sa'ad wanda yake mana bayanin ma'anar kalmar hajaru. Akarmakallahu, gare ka.
Na'am, an ba manta ba, mun fara magana akan hajaru, inda mun kawo maganan Ibnu Duraid, inda yake cewa wato mutum ya riƙa faɗan ma'ana ko kuma magana da shi kan shi, wato maganan bai da ma'ana, ko kuma misali baya kiyaye abin da yake faɗi. Akwai wani babban malami da ake cewa Imam Al-Alusi, shi ma ya ce wannan hajaru ɗin iri biyu ne. Yawwa, yake ce na farko shine ikhtilatul kalami bi wajhin ghairi mafhum wa huwa ala qismain. Yawwa, wato maganan ya cakuɗe ta yanda ta fuskan da ba za a iya fahimtan maganan da shi mai magana yake yi ba.
Kamar sarƙewar harshe kenan.
Ya ce iri biyu ne. Yawwa, shine ya ce iri biyu ne, zai mana bayani. Yawwa, na farko ɗin shine wato wannan bayanu ko kuma jiryanul kalami ghairul muntazim aw al mukhalif lil maqsud ala lisani بسبب الغشي العارض بسبب الحميات المحرقة في الأكثر. Yawwa, ya ce shine a samu wato harshe ko kuma magana ya riƙa tafiya a harshe ba tare da ka tsara shi ba, ba tsari, magana ya riƙa fitowa haka haka, ko kuma ya fito ba yanda kai kake nufi ya fito ba a harshenka, saboda sakamakon wani tsanani na rashin lafiya. Wannan ɗaya kenan. Irin yana faruwa irin haka idan zazzaɓi ya yi tsanani.
Ce na'am.
Yawa, in zazzaɓi ya yi tsanani, mutum za ga yana faɗin magana wanda wataƙila ba abun da yake nufi ba.
Kaman ka iya cewa sambatu haka da Hausa, ko dai maganar da ba ita ka nufa ba, magana ta rinka kuɓuce ma ko harshe ya sarƙafe ya zamto magana ba ta fita kenan.
Yawa, to na biyun shine misali sautin ka ya zama na ya yi ciki ta yanda wato in kana faɗan maganan zai riƙa fitowa a shaƙe, ba dole ne masu sauraro su gane ba. Shi wannan da muka ambata na cewa sauti na maƙewa a ciki ya kamar yadda me zan ce, irin kamar shaƙewa, za ka ji kamar shaƙewa ne, ko kuma maganan ciki ciki can yake fitowa. To irin wannan guda biyun kenan. Ɗaya, shaƙewan murya daga ciki baya fitowa da ƙarfi. Na biyu kuma shine wannan da za ka riƙa faɗan kalmomin da ba ma su kake nufin faɗa ba.
Ba su ka nufa ba.
A wannan kenan, ko da kuwa mai sauraro zai iya ganewa, in dai kalmomin kai ba su kake nufin faɗa ba. To kaga wannan ya abun nan, kaga ya fito da abubuwan guda biyu. Yawa, yanzu waɗannan ma'anonin guda biyu shine abun da malamai suka yi bayani akan ma'anan hajaru.
Na'am.
Yawa, shaƙewan magana daga ciki baya fitowa yadda ya dace sakamakon nauyin, yawa, ya Yawa, sautin ya dashe ciki, baya fitowa sosai.
Dasashewan sauti, murya. Ko sarƙafewar harshe.
Yawa, saboda bushewan harshe. Yawa, ko kuma a'a, kana faɗan maganan amma maganan sai zama na kai ba abin da kake nufi ba. Wannan galibi ya fi faruwa ga mutumin da misali idan ya suma haka, ko da an ga yana magana cikin suman, ba an tambaye shi ma ya faru zai ce ba haka ba. Kai wani ko bacci yake za ka ga yana magana, amma wannan maganan da an ce wani mun ji kana cewa kaza, ce a mafarki nake ni, ban san ma na faɗi abu kaza ba. To kaga ya faɗi abun da ba shi ne abun nan, za a ce da shi hadayan, wasu na kiran shi da Larabci hadayan. Yawwa.
To akramakallah, wannan kalma an ɗauke ta sosai, an kamba mata, ana ta magana a kanta. Wasu suna dangantawa cewa Sayyidina Umar ne ya faɗi wannan, wasu suna ganin a'a, wasu ne daga cikin sahabbai. Ya al'amarin yake?
A'a, wannan maganan rawaito riwayan ta a hajarar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko kuma hajarar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba a ce Umar ne ya faɗa ba.
Na'am.
Ba inda duk riwayoyin da suka zo, ba inda aka ce Sayyidina Umar ne ya faɗi wannan kalma. Yawwa, duk wanda kaga ya kawo wannan ya ce Sayyidina Umar ya faɗa, ƙarya yayi. Amma dai a cikin a wannan wurin ne aka faɗi wannan magana.
Na'am.
Riwaya bai haddade mana cewa ga wanda ya faɗa ba. Mun fahimta ko?
Na'am.
Yawwa.
Na'am, kenan zai iya yiwuwa tunda kaga wannan a hajara kamar tambaya ce ta inkari.
Yawwa. Wasu wanda suka ce shine wanda ya ce a hajara ɗin nan, wataƙila yana mai da martani ne ma wa Umar radiyallahu anhu da yake cewa a hasbuna kitabullah. Yawa, to kaga idan har mai da martani ga Umar yake, ba ma ga abu nan cewa annabin ya samu matsalan da maganan shi har Ma'ana rashin lafiyan har ya kai yanda maganar shi ma ba abin da yake so ba yake faɗa. To saboda haka in har haka ya faru, to shine yake so ya tabbatar istafhimuhu, ku nemi jin bayanin haka daga gunshi.
Yawwa. Mm. Mm. Eh, ku nemi ƙarin bayani ya abin yake.
To kaga wannan ba iskali ma.
Eh, ba zancen ma shi ne ya faɗa. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, tambaya ne da sigan tambaya ne.
Mm.
Yawwa.
Gaskiya ne.
To in kuma har ɗaya na biyun ne hajar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to wataƙila sai mu ɗauke shi a ma'ana da ke cewa shaƙewan sautin ya fito da wani abun nan.
Mm. Mm. Kuma akarmakallahu abu ne sananne ga duk wanda yake zaune kusa da mara lafiya, wanda rashin lafiya ya tsanani, za ka ji yana maganganu waɗanda ba su yi nufa ba. Inda aka yi masa magana ka ce wane me ka ce, za ga ba wai mukhataban ka yake ba, bayanansa yake. Ko suna ganin kaman ya kai wannan matsayin. Su kuma waɗanda suke ƙara zuzuta abin suna ganin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kamata a ce ya kai wannan marhalar ba ko?
Yau to wannan kuma sai a tambayi malamai a ji shin annabawa akwai wani abu da yake iya faruwa da su ga haka, ko kuma a'a a haƙƙin annabawa haka baya iya faruwa.
Yawwa. Eh. Mm. Mm. To ba mu ɗan barka kaɗan numfasa mu koma zuwa ga Malam Aliyu, domin Malam Ali ga abubuwa da suka faru kuma akwai tambayar da ta jeho kanta.
Na'am. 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 Na'am.
Shin abu ne wanda yake abin inkari ga annabawa kasance sun shiga irin wannan yanayi na rashin lafiya?
Na'am. Na'am.
Eh.
Lallai alal haƙiƙa kamar yadda ɗazu Malam Aminu Sa'ad ya yi mana bayanin yadda abin ya faru.
Mm. Eh.
To kaga idan muka duba halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
Sallam.
Mm.
yake ciki na tsananin halin zafin ciwo, wanda har ya kai fa ana masa, yakan ma akan masa igma'i, yughma alai,
Mm. Mm.
Yana somewa.
ko yakan yi suma, yakan ma suma.
Gaskiya ne.
To kaga tun duk ciwon da ya kai irin wannan tsanani, to kaga wannan shi yake nuna mana babban dalili ne akan cewa ashe kenan annabawa musamman a gabansu ko na farkonsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin waɗannan abubuwa na ɗabi'a ta ɗan adam tana iya faruwa da su.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Tana iya faruwa da su. Saboda me? Ai muna da nassoshi da suke nuna mana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'arsa ta ɗan adamtaka, in ba abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bambanta shi da sauran mutane ba, ya yi tarayya da sauran mutane a cikin sauran ɗabi'arsa, ko kamar irin ayoyin nan da inna ma ana basharun mithlukum, ko
Mm. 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 Na'am, na'am. Mm. Mithlukum.
Qul innama ana basharun.
qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya.
Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan shi yake nuna mana cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana da ɗabi'a ta ɗan adam, ko sai dai illa Allah akwai waɗansu abubuwa kuma wanda a ta ɓangaren ɗabi'a ta ɗan adam ɗin ma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance shi saɓanin sauran.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Kamar yadda suke cewa mali hadhar rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq.
Yawowa ƙwarai ko ya wa yamshi fil aswaq.
Eh, ya yi tarayya da mu cikin ɗabi'u na bashar.
Ka gani? Ka gani duk cikin kaga duk ɗabi'u ne na mutane.
Mm. Mm.
Kaga to in muka duba shi yasa ai annabawan suke rashin lafiya, ko ba haka ba?
Mm.
Ake suna ci suna sha,
Suna ci suna sha.
Mm.
ana kuma iya cutar da su. Ko misali yanzu muka duba yaƙoƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam a musamman Uhud ne ko?
Mm. Gaskiya ne.
Yaƙin Uhud an cutar da manzon Allah sallallahu
An mishi rotse.
Mm.
alaihi wasallam, an masa rauni, ko yawa ga Ta'if.
Gaskiya ne, ga Ta'if an jefe shi a wannan.
Sa'an nan kuma in muka dawo abin da yayi kama da shi wannan, kama abin da dawo abin da ya shafi jinsin abubuwa na rashin lafiya, mun riga da mun sani ya tabbata cewa an taɓa yin sihiri wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Wancan ba Yahudin nan da ya masa
Gaskiya ne.
Labid ibn al-Asam.
yawa Labid bin al-Asam, ko ya yi masa, suka shirya sihiri aka sa a cikin rijiya, ko har mala'ika Jibrilu suka zo da waɗannan surori guda biyu, ko al-mu'awwazatan, wanda kusan ma'ana qul huwa,
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Qul a'udhu bi
qul a'udhu birabbil falaq da kuma qul a'udhu birabbin nas, ko wanda kusan har yau su muke karanta a matsayin neman tsari daga har abin da ya shafi dukkan abubuwa masu cutarwa na sihiri da aljanu da makamantansu.
Qul a'udhu birabbin nas. Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaga a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi masa sihiri, kuma sihirin ya yi tasiri a kansa, tunda manzo Allah sallam yana ba da labarin cewa yakan iya wato yin abu Amma sai ya zo masa kamar a cikin tunaninsa kamar bai yi wannan abin ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ka gani, sai ya ga kamar kwa ko dai ban yi ba ne kam.
Mm.
To don haka a taƙaice kaga idan muka duba irin wa'annan abubuwan da ake ganin cewa wato abubuwa ne kamar abin da suke abbara suke ce mene, al'awaridul bashariyya, wato abubuwa da suke iya bijiro ma ɗan adam na rashin lafiya, na jin yunwa, na suma, na bacci, na gyangyaɗi, na abinan.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To daga ciki kuma akwai ita wannan hali ɗin na mutum tsananin ciwo zai iya sa mutum har mutum ya faɗi ya rinka faɗin maganganu.
Mm. Gaskiya ne. Maganganun da ba su ya nufata ba kamar
Ƙwarai kuwa, yanzu misali kamar yadda akwai misalin da kai ta bayaninsa wanda ni kwanan nan ma nakan iya tuna wani abu haka ya faru da ni.
mm. Mm.
Ina wani abu ko karatu nake yi ne haka, to kawai ina yi sai ina gyangyaɗi.
Mm. Na'am. Mm.
Kawai lokacin sai na ji na faɗi wani abun da ban gane ba, sai na mana ta yadda dai la'alla misali zan iya kaucewa in faɗi in ƙarisa gaban karatun da wani abu daban, sai na abin a gyangyaɗi fa.
Eh, sai ka dawo. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shi yasa Manzon Allah yake cewa idan ɗayan ku yana sallar dare bacci ya galaba ansa ya bari kada ya zo, kada
Ka gani ya abin nan ɗinsa, to ya bari yawwa don kar ya zo ya zagi,
Ya zagi Ubangiji.
maimakon ya karatu ya zagi.
ya zagi Ubangiji.
Kuma akramakallahu ai dangane da rashin lafiya ma.
Ka gani? Eh na'am. Eh na'am haka.
Ai irin rashin lafiyar mu ba dai take da ta annabawa.
Eh na'am. Eh ƙwarai kuwa.
Lokacin da yake gaya wa matarsa Aisha cewa kansa na ciwo ko?
Eh eh ƙwarai kuwa.
Tace a kuma kuna ciwon kai? Me ya ce mata?
Eh sosai ma. Ai ƙwarai kuwa. Kaga sai ya nuna cewa ai nasu ma ya ma ninka ya ninka na sauran mutane.
Eh, eh, su ruɓanyawa yake. Mhm, gaskiya ne.
Ka gani?
Mm.
Ka duba irin yanayi da suke shiga ko lokaci saboda tsananin lokacin saukan wahayi, yadda ana tsananin sanyi amma yadda za ka ga yana haɗa gumi yana to kaga wannan waɗansu abubuwa ne wanda yake nuna ma ashe kenan su yanayin da suke shiga lallai yakan ma ninninka irin yadda su sauran 'yan adam suke shiga cikinsa.
Mm. Saukan wahayi. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Ƙarin lada ne.
Yawwa, saboda ƙwarai kuwa ibtila'i a ƙwarai kuwa, ka gani?
Kasan al'anbiya ashaddu bala'an.
To don haka shi yasa sai ya zama to kaga da wannan in muka duba muka haɗa da irin wancan nasoshi da muka yi ishara zuwa gare su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, ko sa'annan ga nan wannan nassin daban yadda ya zo cikin hadisi.
Gaskiya ne. Mm. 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 Mm.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko in ce ina ishara zuwa ga hadisin sahau fa, ko
Mm. Mm.
Ok, na'am, na'am.
Mm.
yawwa hadisin sahau ko
Okay.
Mantuwa a sallah.
yawwa mantuwa a sallah,
Mm. Mm.
Zul yadaini ke.
yau na zulai ne kenan.
Mm.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mantuwa, kuma kaga wannan ita ma wata ɗabi'a ce da take samun yan adam.
Mm. Ɗan adam. Mm.
Annabi yana mantuwa.
Akar makalla.
Mm.
Ai Allah ma subhanahu wa ta'ala
Ya salam na'am.
Mm.
bai sauko da ɗan adam wa 'yan adam ba sai dabo da sajewansu da tafiyansu da mu'amalansu ɗaya.
Na'am. Aiwa na'am, yau ɗabi'ansu ƙwarai kuwa,
Dan da kafirai da suka ce a saukar musu da
Da mala'ika.
mala'ika a matsayin ɗan abin ƙwarai kuwa.
mala'ika za su yi imani, sai ce law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin.
Ƙwarai kuwa yamshuna, aiwa na'am sosai.
To ka gani, saboda in an kawo muku irin wanda kuka saba da shi, irin abubuwan ɗabi'an ku ya zama ɗaya, to shine za ku ga yawwa.
Ɗabi'ar ku za ku fi saurin karɓan abin ɗin ya ce zama mutum ne mai ɗabi'a irin taku, mai abin da yake samun ku yana samun sa.
Gaskiya ne. Mm.
Kaga duk wannan abu ne wanda yake a fili. To saboda wannan kaga za mu ga cewa lallai wannan abu ne ja'izi, abu ne da zai iya faruwa da annabawa kamar yadda yake iya faruwa da sauran mutane.
Gaskiya ne. Yanzu ka. Mm. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Don haka yake na ashe ko da lokacin da su masu magana ko masu ɗan hayaniya a wannan waje da manzo Allah ya nemi aka abin rubutu sun tambayi, ko da ma suna wajjaha wannan kalma ta hajaru zuwa ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tambaya da suke cewa shin wato wannan irin wannan matsayin ne ya kamata a tambaya.
Mm. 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 Sosai. Mm. Ya kai wannan matsayin? Eh. Mm. Mm.
Ko da ma misali an wajahar da wannan abin, ai ba wata kalma ba ce wacce take ɗauke da wani
Mm. Gaskiya ne.
Ɓatanci.
mummunan ya ɓatanci ko mummunan aibanta wanda hatta kuma sahabbai, bare kuma a ce wai sahabbai sun faɗi wannan kalma ne da mummunan nufi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda mun riga da mun san sahabban manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, mutanen da suka kai matuƙa wajen son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi shi, suka fifita addinin da ya zo da shi da biyayya gare shi akan dukkan abin da suke da shi, abin da suka mallaka na dukiyoyi da iyayensu da 'yan uwansu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm. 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 Mm.
Amma wai a hakan har shi ne har za su kulle wata mummunar abin a cikin zuciyarsu har su nemi gaya masa mummuniyar magana da
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Abadan.
za su cutar da shi.
Gaskiya ne.
Mustahil.
Ka gani?
Abadan.
Wallahi.
To kaga kenan ashe lallai wannan abu ne tun da ɗabi'a abu ne ja'izi, abu ne wanda zai iya faruwa da annabawa.
Eh. Mm.
Ashe kenan ko da ma an samu a cikin waɗanda suka ambaci wannan kalmar Yawwa, ko da an samu sun wajjaha ta ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ba wani abu ne wanda zai zama abin wai a ce sun nufi ko sun aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Hasali ma kuma gashi akwai wannan kauli da ake ganin cewa wannan kamar ana wajjahar da maganan ne zuwa ga shi Sayyidina Umar ma radiyallahu anhu, ma'ana kamar tambaya ce ta inkari.
Mm. Eh, yauwa shi don a ji daɗin sai in abun nan.
Ma'ana manzo Allah har ya kai wannan matsayin ne har da za a bi to a bincika a tambaya mana.
Mm, zai abun. Mm. Gaskiya ne.
To don haka a taƙaice dai wannan abu ne wanda yake ja'izi ba mustahili ba.
Akramakallahu, lokacin da ka yi bayanin da aka nemi a saukar da mala'iku, mala'ika a bayan ƙasa, Allah ya ba da wannan amsar
Eh, na'am. Mm. Mm. Mm.
Na'am.
cewa da mala'iku ne suke yawo a bayan ƙasa da sai a saukar musu da mala'ika.
Na'am.
Da haka wannan yake nuna an saukar da ɗan adam ne domin a dace da wajen ɗabi'a.
Yawwa, a samu abin da suke kira mu'anasa ko da nitsuwa da suke.
Yauwa, to kaga wannan hikimar malam sai nake tuna yanzu malam misali da a ce mala'ika aka saukar sai zo da wannan littafin izu 60 ya haddace.
Na'am. Eh, na'am.
Ƙila mutum ya ce kai wannan dan mala'ika ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
In yi abu za ka ji cewa haka koyi da shi ba tun kayan ganin ba ɗabi'a ku ɗaya ba ne, sai ga an samu kasala wajen koyi da shi wanda aka
Sosai ma. Ƙwarai kuwa.
Haka ne.
aiko ɗin wajen abun nan.
Mm.
Eh.
Sannan malam, watakila da yake malamai sun ba wancan kalman fassara biyu.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Idan muka ɗauki ma'ana ɗayan da ke nuna maƙewan sauti daga ciki
Mm. Eh, na'am.
Mm.
Na'am.
ta yanda harshe ya yi nauyi, ba maganan baya iya fitowa da kyau.
Eh, ƙwarai. Eh, na'am haka.
To kaga in wannan ne ba ma ishkali, saboda malaman sira duk gaba ɗayansu, duk gaba ɗaya malaman sira sun yi ittifaki cewa a ƙarshen rayuwar Annabi irin wannan maƙewan sautin da
Yawwa. Ba iskali ƙwarai. Mm. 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 Mm.
Mm.
shaƙewan ya faru da shi a rashin lafiyan shi.
Ya faru da shi to. Eh.
Mm. Gaskiya ne.
To kaga ba saɓani a ciki.
Ba ma eh.
Wanda aka yi saɓani a ciki ma'ana na biyu ne, wanda shin harshen shi yana faɗan abin da ba shi yake son faɗa ba.
Eh, na wanda ko hadayan. Mm. Ba shi yake nufi ya faɗa ba.
Mm.
Eh.
Wasu ka ce zai iya faruwa ga Annabi, wasu ka ce a ba zai faru ga shi ba.
Mm.
Mm.
Eh, na'am.
Yawwa, to ka gani duka
Gaskiya ne. Mm.
Eh, sosai ma.
wannan taujihi ne da yana da kyau mu
Gaskiya ne.
Eh, sosai ma.
duba.
To akramakallahu, akwai wasu da suke cewa ai wannan hadisin ma na abin da ya faru a wannan guri wanda Sayyidina Umar ya, tunda Sayyidina Umar za mu ce tunda shi ne sunansa ya zo cewa bai ba da wannan takardar abin rubutun ba.
Eh, na'am.
Wannan falala ce ma ga shi Sayyidina Umar.
Na'am.
To ya abin ya za mu fahimci cewa wannan hadisi ya zama falala ga Sayyidina Umar alaihi salam?
To gaskiya ne wannan maganar taka.
Mm.
An samu manyan malamai, balma Imamun Nawawi, kasa Imamun Nawawi wanda babban malami ne na hadisi,
Mm. Eh. Eh.
Ƙwarai.
da ya zo sharhan hadisi nan ga abin da yake ci, bari in karanto maka ji.
Na'am.
Amma kalamu Umar radiyallahu anhu
Mm.
Mm.
faqad ittafaqa almutakallimuna fi sharhi alhadith ala annahu min dalail fiqh Umar.
Mm.
Mm.
Na'am.
Yake cewa duk malaman da suka yi sharhan wannan hadisi gaba ɗaya,
Mm. Mm.
yake cewa sun yi ittifaki cewa wannan maganan da Umar ya yi yana nuna tsabagen wato fahimta da fikihu da falala na Umar radiyallahu anhu.
Mm. Mm.
Mm.
Kaji abin da ya ce kenan. Ya ci gaba da cewa wa daqiqu nazarihi, da nuna cewa ya kai yana da kaiwa kololuwa wurin hangen nesa.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ka fahimta?
Gaskiya ne.
Yawa, li'annahu khashya an yuktaba, wato yaktuba sallallahu alaihi wasallam umuran bima ajizu anha wastahaqqu al-uquba alaiha li'annaha mansusa la mahala lil ijtihad fiha.
Mm.
فقال عمر حسبنا كتاب الله ما فرطنا في الكتاب من شيء، وقوله تعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي.
Mm. Mm.
Na'am.
To wannan yana nuna mana duk malaman da suka yi sharhan hadisi
Mm.
Mm.
abin da suka faɗa, wannan hadisin yana nuna darajar Umar ne radiyallahu anhu.
Mm.
Na'am.
Yawwa, ba wani malami da ya kawo wannan face ya nuna falalan Umar, bai zama abin da za a ɗauke shi don a yi suka ga Umar ba kamar yadda yan shi'a suke.
Mm.
Mm.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan kenan. Kuma dama Sayyidina Umar radiyallahu anhu ba ma a wannan hadisin ba, mun riga mun sani mutum ne da baya haɗa hanya da shaiɗan.
Mm. Mm.
Mm.
Mahaifin Hafsa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Isra'i da Miraji ya ga wani gida aljanna, yake cewa me?
Mm.
Yake cewa a sai na ga wata mata tana zaune a gaban gidan.
Mm.
Mm.
Na ce wannan gidan waye a cikin gidan?
Mm.
Zan leƙa sai na tuna kishin Umar. Da ya dawo ga Sayyidina Umar kuka ya riƙa yi.
Mm.
Aka ce mar gidan Umar ne. Ya ce gidan waye wannan? Aka ce na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar radiyallahu anhu tun lokacin da ya shiga musulunci kuma musulunci bai taɓa samun kaskanci ba
Mm.
Gaskiya ne.
har zuwa lokacin da ya mutu.
Gaskiya ne.
Sayyidina Umar radiyallahu anhu, mun ce za mu tsaya mu da yake ba magana akan yauwa abin muke ba.
Eh, kan abin nan ɗinsa ba. Dama abin da zai akar makallawa yanzu idan ka kalli tunda wannan matsala ce ta ijtihadi.
Na'am.
Ko akwai abubuwa da ya kalla na ƙarinoni da sauransu ya yi ijtihadi. Shin a nan ya fara yin ijtihadi Sayyidina Umar kuma ijtihadin sa ya zamto karɓaɓɓe addini da sauransu?
A'a. To ai Sayyidina Umar yana da abubuwan da ake cewa muwafaqat.
Mm. Na'am.
Zai ce ina ma da kaza annabi ai kaza, shikenan sai Allah kuma sai ya mar dace da abu.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Yanzu misali lokacin da yake ce annabi ni ina ga da a ce matayen kan nan da an sa hijabi, da an samu hijabi tsakaninsu da mutane, yawwa ba daɗi haka, sai Allah ya saukar da ayan hijabi.
Mm. Kowa yana shiga yana fita gidanka ya Rasulullah. Eh. Na'am.
Fa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab.
Mm.
Anna Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ba da shawara kan wato kame captives wanda aka kama a yaƙin yaƙi.
Mm. Mm. Mm.
Na'am. Yaƙin Badar.
Yawa yaƙin Badar.
Mm.
Shawaran da ya ba da shine Allah ya turo aka yi muwafaka. Duk sauran sahabbai da annabi duka sun tafi akan wani ra'ayi, amma da Allah ya tashi saukarwa sai ya saukar da yana daidai ra'ayin Allah subhanahu wataala, yana daidai da wato na Umar.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Ma'ana Umar ya yi dace a cikin wato abin da Allah subhanahu wataala yake so.
Mm. Gaskiya ne.
Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard.
Yuthkhina fil ard.
Hatta yaskuna fil ard.
Mm.
To wannan kenan.
Gaskiya ne.
Banda shi suna nan abubuwa da yawa. Sai na Umar radiyallahu anhu yana da dace, kuma ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce a
Mm.
Wajen maqamu Ibrahim.
waɗanda suka gabace ku akan samu wasu da ake musu ilhama.
Mm.
To idan akwai a cikin wannan al'umma din, to Sayyidina Umar ne.
Mm. Gaskiya ne.
Ilhama a kimtsa ma wani abu, kawai Allah ne zai tusa ma wannan abun wani ilimi da basira da zaka hararo wani abu ka gano shi ba tare da yawa ba kowa zai iya abu nan.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Wanda ba kowa zai tsinkayan wannan abun ba. Eh.
Annabi ya ce a da can cikin al'ummu da suka gabata akwai, to a cikin wannan al'umma in akwai ma to Umar ne radiyallahu anhu da yake cikin waɗanda ake ma ilhami.
Mm. Allahu Akbar. Gaskiya ne.
Muhaddathun su ne mulhamun.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To kaga ya wuce ka tsaya akan wani abun da yake ba tabbas a ciki na cewa, ko kuma abun da yake a zahiri yake karara cewa wannan ba suka ga annabi sallallahu, ba suka suke ba, hana wanda suka yi ba wai don rashin
Mm. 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 Gaskiya ne. Musamman kaga malam matsayin Sayyidina Umar da ka faɗa na abubuwa da suka faru a baya, tunda ka ba na ya fara ijtihadin nan ba. A baya manzon Allah ya ƙarra shi, bal Allah ma ya saukar da aya ta goyi bayan ra'ayinsa akan wannan matsala.
malan kai mu bari ma wannan mu ɗauka ma mu ce laifi ne, duk da mun san ba laifi ba ne, mu ɗauka laifi yayi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ayyukan da yayi na alkhairi suna da yawa wanda sun goge.
Mm.
Innal hasanatu yuthibna sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin.
Mm. Gaskiya ne.
Ƙwarai.
Haka ne. Akan wannan na ga malam ɗan numfasa, malam in ya tsinke sai an abun nan.
A cikin to shikenan.
Eh, sai an taro shi ba.
Aka to ɗan sha ɗan ja numfashi. Za mu dawo gurin Malam Ali.
Eh.
Na ga kaman bakin Malam Ali akwai magana.
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh.
Lallai ƙari ne kawai zan yi akan abubuwan da Malam Aminu ya faɗa. Kusan Malam Aminu ya kusan ƙarƙare abubuwan gaba ɗaya.
Eh. Eh.
A kai.
Gaskiya ne.
Amma duk da haka dai zan ɗan abinan.
Eh. Eh.
Duk da haka na samu ya ɗan bar min waɗansu abin da zan abina.
Da. Yauwa ɗan rage wani. Eh.
Yawwa. Lallai kaga Sayyidina Umar tausayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi.
Mm.
Wannan babban fadila ce ga wanda wannan hadisi ɗin yake nuni fadila ce ta Umar, wannan hadisi yake nuna.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Ma'ana saboda tsananin son da Sayyidina Umar yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai zai yake masa wannan tausayawa ɗin.
Mm.
Ai in ban manta ba ko wancan hadisin ko wanda Sayyidina Umar yake cewa ya Rasulullah, na fi son komai a duniya, na fi son ka fiye da komai akan a duniya sai dai kaina kawai.
Mm. Mm. Sai kana mm.
Yake cewa a'a, har sai na fi soyuwa a gare ka fiye da kanka.
Mm. Kanka. Gaskiya ne.
Shikenan Sayyidina Umar ya tabbatar fa tabbas haka ne, saboda mi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sababin tsiransa, sababin kubutansa ko fitansa daga kafirci, ya dawo ya abin shiryarsa ko ya ce kai yanzu kan ya Rasulallah ka fi soyuwa a gare ni har hatta fiye da ma kaina.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Musulunci. Mm. Gaskiya ne.
Manzo Allah ce al'ana ya Umar.
Allahu Akbar. Mm.
To kaga wannan soyayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shaidawa Sayyidina Umar da ita cewa al'ana yanzu kan tabbas ka cika cikakken mu'mini, tabbas ka cika cikakken masoyina.
Mm. Mm. Allah. Mm. Gaskiya ne.
To kaga wannan
Shaida ne,
Mm.
shi ya hukunta,
shaida ne babba.
Mm.
shi yake hukunta mi ya tausaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa irin halin da manzon Allah yake ciki na tsananin rashin lafiya, Sai ya tausaya wa manzan Allah sun sai yake ganin cewa a bari yanzu ghalabahul waja.
Mm. Mm.
Kaga fa yayi abin da ya hujjansa kenan, saboda mana a tausaya masa.
Mm.
Ka gani? Sa'an nan kuma abu na biyu, misali bayan an kawo abubuwa na muwafakat ɗinsa, daga ciki misali wajen makamu Ibrahim ko ƙari akan wannan wanda cewa shi ya yi ishara zuwa ga da
Mm. Mm. Mm.
لو اتخذنا مقام
lawit takhazna ko
Mm. Mm.
إبراهيم.
Gaskiya ne.
musalla ko sai Allah ya saukar da aya ko.
Mm. Allahu akbar.
To in haka ne kaga akwai alama ko wasu dalilai ko ishara akan cewa wannan ɗin ma ta ya zama ilhamin aka yi masa.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Cikin gaskiya ne.
Saboda mi? Saboda da ya ba da wannan shawaran cewa a bar wannan abin rubutu, cewa saboda manzan Allah sallallahu alaihi saboda halin da manzan Allah yake ciki, kuma tun daga nan har manzan Allah kuma ga Allah madaukakin sarki ba a yi wannan rubutun ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma manzon Allah bai ƙara tada maganar ba.
Ka kenan yawwa bai kaga kenan yanayin yadda aka yi shiru akan abin kamar an ƙara kamar muwafaka ne ma abin da Umar ya kawo.
Eh. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
To kaga wannan duk yana nuna cewa falala ce ga Umar radiyallahu an, sabanin yadda wasu suke kallon abin.
Mm, gaskiya ne. To akramakallahu, a gurguje, dangane da wannan hadisin akwai wanda na ga ko nake ganin suna ɗaukar wannan hadisin wani dalili ne kan wasici na Ali radiyallahu anhu, cewa an masa wasici ya zama khalifa kenan ko da sauransu.
Na'am. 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 Na'am.
Ta yaya za a yi wannan hadisi ya zamto dalili akan wasicin Ali radiyallahu anhu?
Na'am. Aiwa, alal haƙiƙa kamar yadda kai isharan cewa wasu suna da wannan hange, to lallai wasu nan su ne 'yan shi'a.
Mm. Mm. Mm.
Su abinda 'yan shi'a suke ƙudurtawa game da wannan hadisi, suna ga cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya rubuta wasiya ce na khalifanci wa Sayyidina Aliyu radiyallahu an.
Mm. Mm. Na'am.
Wai saboda ganin sun fahimci haka, su Sayyidina Umar sun fahimci haka, wai shi yasa wai suka hana.
Mm. Mm. To.
Don haka shi yasa su ta wannan fiska din ne suke zargin Sayyidina Umar, suke aibanta shi.
Eh, suke zargin su, eh.
Bayan kuma yanzu mun gabatar da cewa hadisin ma hasali ma falala ne, yana ma bayanin, yana fito ma da falalan Umar ne.
Mm. Gaskiya ne.
To don haka su suna ganin cewa manzo Allah sallam yana so yi wasicci ne ga Sayyidina Aliyu na khalifanci wato a bayansa.
Mm.
To alal haƙiƙa mun dai ga cewa me wannan rubutu ba a yi shi ba.
Mm.
Wannan rubutu ba a yi shi ba. Kenan kaga ba a yi wasiccin ba.
Mm.
Don haka duk wani abin da za su faɗa, kaga duk wani abin da za su faɗa zai zama kawai kirdado ne da ƙaddarawa da tunanin ai kaza za a yi, kaza za a yi da sauransu.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Alhali asali ma ba a yi, manzalsa bai rubuta ba.
Mm.
Ya so ya rubuta ne amma Allah madaukakin sarki bai kaddara hakan ya faru ba.
Mm, gaskiya ne.
Yawwa, to kaga wannan kenan.
Mm.
Don haka babu maganar ma wasacci a cikin, ba zai ma zama hujja ba tunda ba a yi rubutun ba.
Da haka wannan hadisin ba zai zama hujja ba akan cewa an yi wasici.
Da an yi ne kaga sai a ga me ya rubuta kafin ya zama, shin zai iya zama ya goyi bayan wancan magana din ko ba zai goya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To, za mu ɗan dawo gurin Malam Aminu a gurguje cikin minti ɗaya ko ɗaya da wani abu.
Eh, na'am.
Malam, akwai waɗanda dangane da wannan hadisi ko dangane da abin da ya faru suke zargin sahabbai gaba ɗaya, kuma suke ganin cewa sun yi abin da ba daidai ba, musamman shi Sayyidina Umar. A minti ɗaya me za ka ce akan wannan?
Wallahi malam, yana da kyau mutane su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ne da suka karɓi musuluncin nan kuma suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka ɗauki musulunci suka yaɗa shi a duniya.
Mm.
Ba don su ba da musuluncin nan bai iso gare mu ba.
Gaskiya ne.
Sun ba da rayukansu, sun ba da dukiyansu, wasu sun kashe iyayensu, wasu 'ya'yansu, wasu 'yan uwansu, duka fa domin su yaɗa wannan musulunci.
Mm. Kamar ya sun kashe 'ya'yansu.
Sun kashe 'ya'yansu a jihadi. Misali wanda ka samu mahaifi
Na'am. Ma'ana an zaɓi addini akan hatta dangi sun fifita.
sun fifita wato addini musulunci akan danginsu da 'yan uwansu da 'ya'yansu.
Mm, mm. Yauwa. Za su iya kashe waɗanda ba su musulunta ba cikinsu.
Za su iya kashe su duka, balma sun kakkashe saboda a wurin jihadi.
Eh. Gaskiya ne. Mm.
Wannan ina ga ko da a ce ba wani nassi guda ɗaya da ya zo daga littafin Allah yake bayanin falalansu da matsayinsu, ya ce a ce mu ga kimansu mu mutunta su.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma kaga gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake su daga duk wani kuskure da suka yi.
Amma aha ayoyi da yawa malam ai suna cikin Alkur'ani.
Eh, eh, mm, mm,
Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an.
mm.
Allah ya ce ya yarda da su.
Gaskiya ne.
Mutanen farko da suka abun nan, Allah ya ce ya yarda da su.
Mm.
Can Allah yake cewa walladhina ja'u wa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna.
Gaskiya ne. Mm, mm, mm. Gaskiya ne.
Da wanda suke sahabban farko wanda suka fara wato ba da dukiyansu, suka yi imani suka ba da dukiyansu kafin wato buɗe garin Makka, ba daidai suke da wanda daga baya ne suka shiga musulunci suka zo suka wato ba da dukiyansu ba.
Mm, mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Falalarsu tana da yawa, kuma na san malam aka baka abin nan sai ka cinye zaman gaba ɗaya. Akramakallahu, a minti ɗaya haka ko abin da bai gaza haka ba, me za ka ce dangane da in muka ɗauki hadisin muka ƙaddara shi a bisa mahanga ta 'yan Shi'a kan cewa Sayyidina Ali, Umar radiyallahu anhu ya hana abin nan, da haka abu ne da za a tuhume shi, ko sahabbai sun laifi gaba ɗaya abu ne da za a tuhume su, menene abin da wannan yake lizimtawa?
Na'am. Na'am. Eh, na'am.
Eh.
Lallai alal haƙiƙa idan mun duba za mu ga wannan hadisi wato yana zai zama za mu iya lazimta ma 'yan Shi'a da shi cewa ashe kenan
Misalin abubuwa ko biyu ko ɗaya ko biyu haka saboda yanayin abin.
na to na'am, to ashe kenan za mu iya ce ma 'yan Shi'a, ha, ashe kenan tun da annabi sallallahu bai yi wasiya wa Aliyu radiyallahu anhu da khalifanci ba, ina maganan menene Ghadir Khum da kuka ce an naɗa shi a matsayin khalifa, ashe kenan ba a yi masa abin nan ba.
Eh. Mm. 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 Ghadir Khum. Eh. Mm. Gaskiya ne.
Sa'an nan kuma yanzu a cikin akwai in ka duba yadda suke ɗaukan abun, lallai akwai suka ga Allah maɗaukakin sarki, ko akwai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Mm. Mm. Suka ga Allah tunda ya riga ya yi alkawarin kare shi.
yawa kare shi da kuma cika addini, da alhali kuma kaga duk tun da rubutun nan bai faru ba, kamar kenan ba a cika addini ba kenan, ka gani.
Eh, kuma kaga kenan. Mm. Gaskiya ne. Mm, gaskiya ne. Mm.
Sa'annan kuma Allah bai kare annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
Gaskiya ne.
Sa'annan kuma shi ma kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai hatta shi Aliyu radiyallahu an da suke ganin suna yi ne don shi, ko ba haka ba, ai shi ma yana wannan wajen.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Yana cikin sahabbai, gaskiya ne.
Ka kenan duk zargin rashin kawo wannan takarda din wa abin rubutun, ka shi ma kenan zai shafe shi.
Mm. Da abin da aka zargi sahabbai da shi, shi ma tunda shi ma sahabi ne kuma yana tare da su.
Yau to kaga shi ma yana kuma yana cikin su ma a lokacin da wannan abin ya faru, ka gani.
Mm. Gaskiya ne, eh. Gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi.
To
A masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muke ganin za mu kawo ƙarshen wannan zaure saboda duba da lokaci ya cin mana. Muna godiya da yadda kuke bibiyar mu a cikin wannan shirye-shirye masu ɗimbin amfani. Kuma muna godiya ga manyan baƙinmu wanda suka karɓi gayyatar mu, Allah ya saka musu alkhairi. Muna godiya ga injiniyoyinmu da suke kan injina suna daidaita mana al'amura. Allah maɗaukin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا.